Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode.
Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharshi da tsokaci na shirin Farin Wata Shakallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika kuma na like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Shakallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba? Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Shakallo, na Ladidi da dai sauran fina-finai, idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Shakallo. Turkash ƙaƙa ƙaƙa. Na san da cewa duk wanda yake kallon shirin Izzar So ya san yana sa rai ya ga abin da zai faru a yau. Domin kowa yana so ya ga haɗuwar Matawalle da kuma ɗansa Aliyu da ya daɗe yana nema, wanda ya ɓata tun yana ɗan ƙararrami. Rashin sani ya fitar duhu, ashe Umar Hashim shine ɗan Matawalle, wanda dama tun kafin sanin cewa ɗansa ne yana matuƙar tsananin ƙaunarsa, har yana so ya gan shi a koda yaushe. A yau muke sa ran za a ɗaura mana shirin Izzar So episode 61. Ya kuke ganin shirin Izzar So zai kasance? Kar ku manta ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Haka zalika muna roƙon ku, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sharshi da tsokaci akan shirin Izzar So episode 61 da kuma Izzar So na kowanne sati. Ya kuke ganin shirin Izzar So na episode 62 zai kasance? Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar godiya da kuma alfahari a gare ku a koda yaushe. Kar ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Turkash ƙaƙa ƙaƙa. Na san da cewa duk wanda yake kallon shirin Izzar So ya san yana sa rai ya ga abin da zai faru a yau. Domin kowa yana so ya ga haɗuwar Matawalle da kuma ɗansa Aliyu da ya daɗe yana nema, wanda ya ɓata tun yana ɗan ƙararrami. Rashin sani ya fitar duhu, ashe Umar Hashim shine ɗan Matawalle, wanda dama tun kafin sanin cewa ɗansa ne yana matuƙar tsananin ƙaunarsa, har yana so ya gan shi a koda yaushe. A yau muke sa ran za a ɗaura mana shirin Izzar So episode 61. Ya kuke ganin shirin Izzar So zai kasance? Kar ku manta ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Haka zalika muna roƙon ku, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sharshi da tsokaci akan shirin Izzar So episode 61 da kuma Izzar So na kowanne sati. Ya kuke ganin shirin Izzar So na episode 62 zai kasance? Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar godiya da kuma alfahari a gare ku a koda yaushe. Kar ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu kallon shirin Izzar Su kuma masoyan Lawan Ahmad, wato Umar Hashim a cikin shirin Izzar Su. Barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sharhi da tsokaci dangane da shirin Izzar Su a kowanne sati, har ma da sauran fina-finan Hausa. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar shirin Izzar So a kowanne sati, a yau yana sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin shirin Izzar So Na sati mai zuwa episode 62 zai ƙayatar da ku da kuma shirin Izzar So episode 60, domin na san a shirin Izzar So episode 62 a nan ne za a fara sabon gaba tsakanin Umar Hashim da kuma 'yarsa Hajiya Nafisa. Ya kuke ganin abin zai kasance? Za ta ci gaba da tsanayya Umar Hashim ɗin ne ko kuma za ta zo ta bashi haƙuri? Kada ku manta kuma da comment na ra'ayoyinku, haka zalika kuma na like na wannan bidiyo, sannan muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon shirin Izzar Su kuma masoyan Lawan Ahmad wato Umar Hashim a cikin shirin Izzar Su. Barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sharhi da tsokaci dangane da shirin Izzar Su a kowanne sati har ma da sauran fina-finan Hausa. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar shirin Izzar So a kowanne sati a yau yana sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin shirin Izzar So na sati mai zuwa episode 62 zai ƙayatar da ku da kuma shirin Izzar So episode 60? Domin na san a shirin Izzar So episode 62 a nan ne za a fara sabon gaba tsakanin Umar Hashim da kuma 'yarsa Hajiya Nafisa. Ya kuke ganin abin zai kasance? Za ta ci gaba da tsanayya Umar Hashim ɗin ne ko kuma za ta zo ta bashi haƙuri? Kada ku manta kuma da comment na ra'ayoyinku, haka zalika kuma na like na wannan bidiyo, sannan muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, takwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle zai dinku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata? Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, takwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle zai dinku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata? Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, takwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle zai dinku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata?
Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, cakwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle zai dinku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata? Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, cakwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle zai dinku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata? Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, cakwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle zai dinku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata? Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, cakwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle zai dinku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata? Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, takwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle zai dinku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata? Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, takwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle zai dinku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata? Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, takwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle zai dinku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata? Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, takwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle zai dinku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata? Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na san da cewa ga duk wanda yake kallon shirin Izzar So, takwakiya na ƙara faruwa a cikin wannan shiri mai albarka. Domin kasancewar Umar Hashim ɗan gidan Matawalle, Abubuwan ya yi matuƙar rikita al'umma, wanda tun a baya an so a ɗaura aure tsakanin Umar Hashim da Matawalle, amma hakan bai faru ba. A wannan satin muna sa ran Izzar So muna sa ran Umar Hashim zai bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Yaya kuke ganin farin cikin Matawalle sai Dunku da kuma matarsa sannan da kuma 'yarsa? Su kuma Hajiya Nafisa da kuma Hajiya Sara, yaya kuke ganin za su ji mamaki dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan Matawalle wanda ya ɓata? Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, haka zalika kuma da comment na ra'ayoyinku dangane da shirin Izzar So. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da sake ta kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe, masoya Sani Ahmad. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika kuma da like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood, Sani Ahmad yana kawo muku bidiyoyi kala-kala domin faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. To a wannan karan ma mun ga trailer ɗin wata waƙar Sani Ahmad wanda Aminu S Bono ya ɗora a YouTube channel ɗinsa. Wannan waƙa mun san da cewa za ta faranta zuciyoyinku a koda yaushe. Kada ku manta ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin domin samun labarai akan mawaƙa, haka zalika kuma na like na wannan bidiyo. Muna matuƙar alfahari da ku a gare ku a koda yaushe, masoya Sani Ahmad. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka kuma na like na wannan bidiyo, sannan ku taimaka ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku, masoya Sani Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da sake ta kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe, masoya Sani Ahmad. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika kuma da like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood, Sani Ahmad yana kawo muku bidiyoyi kala-kala domin faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. To a wannan karan ma mun ga trailer ɗin wata waƙar Sani Ahmad wanda Aminu S Bono ya ɗora a YouTube channel ɗinsa. Wannan waƙa mun san da cewa za ta faranta zuciyoyinku a koda yaushe. Kada ku manta ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin domin samun labarai akan mawaƙa, haka zalika kuma na like na wannan bidiyo. Muna matuƙar alfahari da ku a gare ku a koda yaushe, masoya Sani Ahmad. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka kuma na like na wannan bidiyo, sannan ku taimaka ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku, masoya Sani Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da sake ta kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe, masoya Sani Ahmad. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika kuma da like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood, Sani Ahmad yana kawo muku bidiyoyi kala-kala domin faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. To a wannan karan ma mun ga trailer ɗin wata waƙar Sani Ahmad wanda Aminu S Bono ya ɗora a YouTube channel ɗinsa. Wannan waƙa mun san da cewa za ta faranta zuciyoyinku a koda yaushe. Kada ku manta ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin domin samun labarai akan mawaƙa, haka zalika kuma na like na wannan bidiyo. Muna matuƙar alfahari da ku a gare ku a koda yaushe, masoya Sani Ahmad. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka kuma na like na wannan bidiyo, sannan ku taimaka ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku, masoya Sani Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da sake ta kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe, masoya Sani Ahmad. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika kuma da like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood, Sani Ahmad yana kawo muku bidiyoyi kala-kala domin faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. To a wannan karan ma mun ga trailer ɗin wata waƙar Sani Ahmad wanda Aminu S Bono ya ɗora a YouTube channel ɗinsa.
Wannan waƙa mun san da cewa za ta faranta zuciyoyinku a koda yaushe. Kada ku manta ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin domin samun labarai akan mawaka. Haka zalika kuma na like na wannan bidiyo. Muna matuƙar alfahari da ku a gare ku a koda yaushe masoya Sani Ahmad. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka ku mana like na wannan bidiyo sannan ku taimaka ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku masoya Sani Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da sake ta kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe masoya Sani Ahmad. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood, Sani Ahmad yana kawo muku bidiyoyi kala-kala domin faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. To a wannan karan ma mun ga trailer ɗin wata waƙar Sani Ahmad wanda Aminu S Bono ya ɗora a YouTube channel ɗinsa. Wannan waƙa mun san da cewa za ta faranta zuciyoyinku a koda yaushe. Kada ku manta ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin domin samun labarai akan mawaka. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Muna matuƙar alfahari da ku a gare ku a koda yaushe masoya Sani Ahmad. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka ku mana like na wannan bidiyo sannan ku taimaka ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku masoya Sani Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da sake ta kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe masoya Sani Ahmad. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood, Sani Ahmad yana kawo muku bidiyoyi kala-kala domin faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. To a wannan karan ma mun ga trailer ɗin wata waƙar Sani Ahmad wanda Aminu S Bono ya ɗora a YouTube channel ɗinsa. Wannan waƙa mun san da cewa za ta faranta zuciyoyinku a koda yaushe. Kada ku manta ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin domin samun labarai akan mawaka. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Muna matuƙar alfahari da ku a gare ku a koda yaushe masoya Sani Ahmad. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka ku mana like na wannan bidiyo sannan ku taimaka ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku masoya Sani Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da sake ta kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe masoya Sani Ahmad. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood, Sani Ahmad yana kawo muku bidiyoyi kala-kala domin faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. To a wannan karan ma mun ga trailer ɗin wata waƙar Sani Ahmad wanda Aminu S Bono ya ɗora a YouTube channel ɗinsa. Wannan waƙa mun san da cewa za ta faranta zuciyoyinku a koda yaushe. Kada ku manta ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin domin samun labarai akan mawaka. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Muna matuƙar alfahari da ku a gare ku a koda yaushe masoya Sani Ahmad. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka ku mana like na wannan bidiyo sannan ku taimaka ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku masoya Sani Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da sake ta kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe masoya Sani Ahmad. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood, Sani Ahmad yana kawo muku bidiyoyi kala-kala domin faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. To a wannan karan ma mun ga trailer ɗin wata waƙar Sani Ahmad wanda Aminu S Bono ya ɗora a YouTube channel ɗinsa. Wannan waƙa mun san da cewa za ta faranta.